Yalo yalo, suna da tsawo da faɗin ƙirji, ba su da wani bambanci a fuskarsu, suna da manyan idanuwa masu dogon gashi zara-zara, ga gashin girarsu baƙiƙirin yana kwance saman idonsu, har wani sheƙi yake yi, leɓen bakinsu kuwa za ka gan shi yana sheƙi, gashi kamar suna shafar jan baki, za ka ce wani sun yi ado ne, amma kuma yanayin halittarsu ne tamkar 'ya'yan zamani. Gashi kansu kuwa kamar na Larabawa, saɓanin Nazir, lallai Nazir ma kyakkyawa ne ajin ƙarshe, to sai dai zama a tsakanin su Hassan ya sa ba a fiye ganin kyan nasa ba. Abin da ya gwanin ban sha'awa, sun yi karatunsu na firamare a nan cikin garin Gombe, daga nan kuma aka sa musu makaranta a Ingilan, a can suka yi secondary school ɗinsu har zuwa university ɗinsu, inda suka karanci likitanci. Zamansa a can bai bata musu tarbiyya ba, don lokacin da sarki ya zo da maganar zai tura su waje su yi karatu, Ammi da Umma suka nuna rashin amincewarsu kan cewa suna tsoron kar tarbiyyar su ya lalace, su je su kama harkar banza. Sarki ya yi dariya ya ce, in dai kan wannan ne damuwar ku, to kar ku damu, in dai jini na ne su, to insha Allahu babu su babu zina babu shaye-shaye. Haka kuwa Allah da ikonsa ba su lalace ba, ko don suka dawo ma an gina musu asibiti nasu na kansu, yanzu haka kimanin wanye kenan da dawowarsu suna aikinsa tukuru babu kakkautawa. To, wannan kenan. Karfe 5 daidai suka yi fakin a harabar gidan, kai tsaye suka nufi inda sarki yake zama da yamma don ganawa da iyalansa. Suka ce, "Baba, barka da yamma." A daidai lokacin da suka zauna, ya ce, "Yauwa, har kun taso aikin ne?" Suka ce, "Ai mun gama da duk abin da ya kamata mu yi, sai dai kuma gobe in Allah ya kai mu." Ya ce, "Ya yi kyau, Allah ya taimaka, ya ba ku sa'a, ya kare ku da sharrin abun sharri tsakanin mutum da aljan." Dukansu suka ce amin, suka gaida Umma da Ammi. Husaini ya ce, "Umma, me za mu samu ne?" Ta ce, "Ga fruits, ku sha kafin mu shiga ciki." Ya jawo musu fruits ɗin, ya ɗauki apple ya fara ci. Hassan ya ce, "To, a cici, kada dai a rayuwarka ba ka son bakinka." Ya zauna shiru. Hussaini ya tauna apple ɗin ya haɗe, ya ce, "Baka ji abin da Bahaushe ya faɗa ba, wai da barin baki banza gwara tsotsar kunama?" Duk suka yi dariya. Amma ta ce, "Ni dai daɗi na da kai, baka wasa da cikinka." Umma ta ce, "To shi ɗin maɗin Hassan baya wasa da cikinsa ai, ko ba haka ba Yarima?" Hassan ya yatsa na fuska ya ce, "To dama Umma, ai ni kan dama ba abun da zan yi in burge Ammi, ba abun da zan yi na burge ta, ni kan na riga da na sani, shikenan Ammi ba ta sona." Ya faɗa kan shi a sunkuye. Ba za ma ka ce shi yayi wannan maganar ba. Sarki ce, "Waye ce maka ba ta burge ka? Ba ka burge ta, kana burge ta. In ba ku burge ta ba, to waye zai burge ta?" Ya daga kafaɗa alamar oho, ya ce, "Shimfiɗa." Shi ma fa Husaini da yake yawan shige mata ma gule shi take yi. Ammi ta ce, "An gule shi din, ko akwai abin da za ka yi? Kana magana kana wani ya motsa fuska kamar da majiyantanka kake magana. Ai wallahi kai kam san baka dace da zama doctor ba, da zai fi ma kyau ka kasance soja." Sarki ya ce, "Kai Aisha, ya isa." Nan fa suka canza hira, amma na sa musu baki kaɗan kaɗan. Suna cikin hira sai ga Bashir ya shigo. Hussein ya ce, "La ya Bashir, yaushe ka zo? Wallahi ban san ka zo ba." Bashir ya ce, "Ɗazu bayan sallar azhar." Ya gaida iyayen nasu. Ammi ta ce, "Ya suna na?" Bashir ya ce, "Lafiyansu kallau." Ammi ya ci gaba da cewa, "Umma, ke baki tambayi jikokin naki ba?" Umma ta ce, "Su waye jikokin nawa? Ni kam jikokina ba su zo duniya ba sai su Hassan sun yi aure sun haihu tukunna." Hassan ya ce, "Wallahi fulakunnan nan ba sai bai yi magana ba. Umma, ki ji kunyar shi, wai shi dan fari, kuma ki ji kunyar yayan nashi Bashir." Ya ce, "Ya dai dan ƙanina, baka kula big brother ɗanka ba?" Hassan ya ce, "Eh, ai na yi fushi da kai ya Bashir, ka ƙi ka gaya min zaka zo, kuma ko da safe ma sai da muka yi waya." Ya ce, "I'm so sorry dan uwana, wallahi tafiyar ce ta zo min ba zata, dan yayan Farida ne ya rasu, shine fa muka zo gaisuwa." Hassan ya yi murmushi sai da fararen haƙoransa suka fito, ya ce, "To na huce ya Bashir, shi kuma Allah ya ji kansa." Suka ce amin. Hussein ya ce, "Ya Bashir, ya Adamawa? Insha Allah kwanan nan zan kawo muku ziyara." Ya ce, "To Allah ya kawo ku lafiya." Aka ce amin. A nan suka yi ta hirar su har aka kira sallar magariba. Ai aka kira sallah dai, suka yi alwala suka tafi masallaci. Su kuma Su Ammi suka shiga cikin gida. Bayan sun idar da sallan isha suka dawo gida, suka samu har an shirya musu komai akan dining. Suna cin abincinsu suna hira. Ƙarfe 9 suka watse, kowa ya tafi makwancinsa. Da safe Hassan ya yi shirin tafiya ofis. Bebiya ya tafi don yau yana da tiyata har uku kuma ƙarfe 6. Ya samu ya dawo gidansa ya wuce, sai da ya wanka ya yi alwala ya tafi masallaci. Bayan sun yi sallah suka shiga cikin gida suka ci abinci, ya ɗauki phone ɗinsa ya tafi falo. Ya kwanta kan kujera yana ta danna wayarsa. Ammi na zaune a gefe tana kallon TV. Zubaida ta zo wucewa ya ce, Ke baki iya sallama ba ne?" Ta ce, "Yaya na yi fa, baka ji ba ne." Ya ce, "To koma ki sake yi." Ta koma ta yi sallamar da ƙarfi don ya ba ta haushi. Ya tashi da sauri yana cewa, "Ke ai za ki toshe mutane kunne, ke baki iya abu a nutse ba ne, sai ka ce mace, sai ka ce ba mace ba. Oya kauce ki ba mu wuri, sokuwar banza kawai." Ta ce ta tafi tana ta kunkuni. Ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Cewa ne kai haƙuri." To ta ga zuma. Ta zauna kenan kuma ta ji yana kiranta. Ta ce, "Na bono ne dai wallahi da bala'i, ni ban san ma me ya biyo da ni yau kuma ya ta takura wa mutane." Ta je ta gani ya mi ta je ta ce gani. Ya miƙa mata kiɗin motarsa ya ce, "Ɗauki laptop ɗina." Ta karɓa ta tafi tana mita. Ami ta ce, "Wai ni kan kai sarki ne da komai sa an maka?" Ya yi murmushi ce, "A'a." To Ami, dan na aike ta laifi ne? Ta ce, "Kai waye, kai waye ya aike ka?" Ya ce, "Mahaifiyata mana da umma na da babana." Ta yi shiru ba ta sake cewa komai ba. Dama ya sani da ya kira ta da matsayin uwar shi to ba za ta sake magana ba. A ran shi ce, kai Fulaku bai yi ba, shi wallahi ba zai waɗansa haka ba. Ta kawo masa laptop ɗin suka shigo tare da Husaini suka yi ta kallon picture a ciki. To, ko ba komai na kalli mutanen Kaduna suna cewa ya kamata mu waiwayi 'yar Fulani ko? To shikenan mutanen jihar Kaduna, tunda kun ce mu waiwayi 'yar Fulani, to shikenan bari mu waiwaya. Na ga Bintu masu take a waiwayi 'yar Fulani. To shikenan 'yar Fulani. To kawai mu je ku ko? Mu je mu ga 'yar Fulani. Ya ta kaya kuma ita ce wacce kuma a ina take? Ni Sadiq namiji na ce to bari in gayyaci 'yan rakiya kawai mu tafi ko? Dan na san. Saura kuma mun je Bintu ki mana kwaɗayin nono. Dan kin gare ba za mu baki nono a rogan ba. To, tafiya ce mai ɗan nisa kaɗan da ka fita Gombe, ka doshi hanyar daɗin kowa, za ka wuce Kwadam. Kafin a isa Baure, akwai forest a tsakaninsu, a daidai cikin forest ɗin akwai wani ɗan ƙauye wanda ake kira da Ardo. Ardo ya Bani. Garin Ardo ya Bani gari ne na Fulani, Allah ya musu ni'ima kala-kala a garin. Ga su cikin forest, ga wani dutse a gefen garin wanda yake zub da ruwa daga cikinsa, ga 'ya'yan itatuwa iri-iri, iri daban-daban. Fulani wurin Allah ya ba su arzikin dabbobi sosai. Gidajen ƙauyen da duwatsu suke gina su, yashin garin kamar kacisa dan haske. Suna da dabbobi kama daga shanu, raƙuma da dawakai da tumaki da akuyoyi, zabbi, kaji, gaba ɗaya Allah ya ba su arzikinsu. Ardo ya Bani shine Ardo wannan garin. Wato in cire wannan rigar. Matar shi ɗaya, haka nan yarsa ma ɗaya, ita ma sai da suka yi shekara 15 da aure kafin Allah ya ba su ita. Ardo ya Bani dattijo ne mai tarin ilimi Muhammadiya, ga tarin arziki da shi kanshi bai san adadin dabbobinsa ba, amma ya ɗaya tilo Allah ya bashi, shi da matarsa Hari sun bai wa ‘yarsu nan Bimbi tarbiyya da ilimin Islama ba kaɗan ba. Yana da yara masu yi masa kiwo guda takwas, shi baya zuwa kiwo sai dai ya je lambu da dare, kuma yana karantar da manya da yara a waje cikin gida, kuma Bimbi na karantar da yara mata, Hari kuma tana karantar da matan aure. Ran da su Hassan suka yi musu barna a wurin gaini, ya yanka duk shanun da ya san ba za su iya komawa ba.
Ya ba wa mutanen wurin sadaka. Wannan dokar Ardo ce, ya ce musu duk inda suke matuƙar dai suka ga wata dabba ba ta da lafiya, to su yanka ta a wurin su bai wa mutanen wurin sadaka. Haka kuma suka yi, suka kori sauran suka tafi gida. Bimbi tun lokacin take ta mita tana ta faɗa. Kaɗo ya kashe mu ni, Allah ya isa, Kaɗo ban yafe ba, ban yafe maka ba. Ita ma ba abun da ya fi ba ta haushe har da ɗan shanunta da ta fi so aka yanka. Suna isa gida ta je ta zauna a gefen Hari tana ba mata labarin yadda suka yi da masu motoci. Hari ta ce, ke dai baki da haƙuri, wata rana sai ki je kin yi faɗa da wanda zai karya ki. Ta tura baki ta ce, a radun Allah yanzu ma ya karya, yanzu ma ya zo ya karya ni, tunda ya ƙara min abu, ya karya min buwana. Sunan da take kiran ɗan shanun nata kenan, buwan Hari. Ta ce, ni kam ki tashi ki je ki sallah, lokacin sallah yayi. Ta idar da sallan isha kenan Ardo ya shigo bayan ya je ya duba marasa lafiya, ya ce, ke Hari, ina mamana? Ta ce ga ta can tun da ta yi sallah ta ƙi ta ci abinci, wai dan an yanka mata buwanta. Ya je ya zauna a gefenta kan wani dutse a kusa da randunansu. Randuna ne na taɓo, sai na su suke alamar sanyi yana ratsa su. Ya ce, mamana, wa ya taɓa mini ke? Kawai sai ta fashe da kuka. Cikin yanayin lallashe ce, ki yi haƙuri mamana. Gaini ya gaya min abin da ya faru, ki daina kuka, gobe in Allah ya kai mu ki shiga hoggo, wato garke. Ki zaɓe duk abin da kike so, kin ji ko mamana? Ta gyaɗa kai tana share hawayenta. Ya kamo hannunta ya zaunar da ita kan taburma, ya je da kansa ya ɗebo mata nono mai sanyi ya bata, ya ce ki sha, zuciyarki za ta yi sanyi. Ki ji ko? Ta ce to babba, kai ma ka sha mana. Ya ce ni zan je ƙofar gida. Kin san su Siddi suna jira na, lokacin karatu yayi, ke ma ki sauri ki karantar da ɗalibanki. Ta ce to. Da lokacin tashin su Ardo ya kusa, dama sukan tashi. Tuni sun tashi ɗaliban nasu, har ta kira Bimbi ta ce, ke ina kike, zo ki kaiwa babbanki abincin su. Kamar yadda suka saba dama kullum za ta gasa musu kaji ko zabi da madarar nono a kai musu. In sun kusa tashi da 'yan ƙananan kore da ludaye, kowa ya ɗibi abun da zai ishe shi. Shi yasa makarantar Ardo ta yi farin jini da suna a ƙauyen. Dama maƙwabtansu ta kai musu, ta dawo ta sha madaranta ta tafi ɗakinta ta kwanta. Da safe tana idar da sallah ta fara shara, ta gama ta yi wanke-wanke, sannan ta ɗauki ta tulunta ta tafi rafi. Ba su da nisa tsakaninsu da rafin, daga cikin gidan zaka ji saukar ruwan. Gashi dutsen a ƙasan bishiyar mangoro yake, gaba ɗaya wurin yana zagaye da bishiyoyi masu tsarin inuwa, ga shuke-shuke a ƙasa, sai 'yar siririyar hanyar da aka bari domin ɗiban ruwa. To, wannan kenan. Ta cika musu randunan duka, ta je ta juye wanda ta dawo da shi yanzu a bakin cikin wani abu kamar daro, sai dai shi ɗin ma na taɓo ne. Ta haɗa da ruwa da ruwan zafi ta yi wanka, ta fito tana tsane gashin kanta, ta taje shi gashin har gadon bayanta. Gashi baƙi ƙirin, gashi da tsantsi da sheƙi. Ta je bakin kicin ta ce, inna, ki zo ki min kitso. Ta juya tana ce mata, yau ba za ki bi su kiwon ba ne? Ta ce a'a, zan je mana. Inna, ki yi sauri ki zo ki min. To, zama za su yi su jira ki kenan? Ta ce a'a, a ba su ma. A ba su ma ta je ta fara kunce shanun mana. Inna ta ce to ta ɗauko kifiya ki kawo. Suka fara duk yawan gashin nan kitson ƙwaya biyar aka yi, aka zuba su a gaban goshinta, guda biyu kuma aka yi baya da su, guda ɗaya kuma ta tufke shi a tsakiyar kayan. Na gaban nan har ƙirjinta suke kwance. Ta sa kayanta irin nasu na Fulani, rigar ‘yar guntuwa bata ƙarisa rufe mata cibiyarta ba. Ta ɗaura zane, ta sa takalminsu na kiwo. Da sauri-sauri ta sha madara nono, ta ɗauki ɗan sandanta, ta ce inna madili. Inna ta ce Allah midilli. Inna ta ce Allah ya ba da sa'a, ya kare ki. Ta ce amun. Ta fita suka tafi. Sun gama fita cikin forest ɗin, sun ɗauki hanyar hawa kandan wani dutse. Gaini mai kiwo ya ce mata, to Bimbi, ki sauri ki tafi, kar ki makara, Da keki. Ta ce, "To, sai kun juyo ko?" Ja'e ya ce, "Ke dai tafi." Ta juya ta gangara ƙasan dutsen, na ga ta shiga kwandam, ta nufi makarantar su ta 'yan mata. Tana zuwa ta samu duk sun shiga class, ta tsaya ta bakin window tana leƙen su, tana tunanin shiga, ta san wannan malamin mugu ne, shi bashi da tausayi. Ta ji an dafa ta, ta juyo a razane, sai ta ga yaya Suleiman ne. Ta ce, "Yawwa ya shiga nake sanyi, kuma ina tsoron malamin nan." Ya ce mata, "Ki shiga, ba zai miki komai ba." Ta ce to. Ta je ta shiga. Mutumin da yake tsaye kusa da Suleiman ya ce, "Wallahi ne kan mamaki nake." Suleiman ya ce, "Na me fa?" Ya ce, Na yadda aka yi iyayen yarinyar nan suka yarda take yin karatun boko. Ka san fa ba abun da Fulani suka tsana kamar karatun boko. Su fa gani suke yi bokon kafurci ne. Mutanen da ko Hausa kai sai su ce maka kaɗo." Suleiman ya yi dariya ce, "Ai iyayenta ba su san tana zuwa ba." Ta ce, "In dai babanta ya san tana zuwa, sai ya kusan yanka ta." Adamu ya ce, "To kai asuwa ka saka ta makaranta?" Ya ce, "A musulmi mana, dan uwan musulmi." Ya ce, "Ka ci gaba da cewa yarinya tana da ra'ayin yin karatunta kuma tana da saurin fahimta. Lokacin da ta fara zuwan nan, kullum in sun fito kiwo sai ta zo ta tsaya a window aji tana jin abun da ake yi. Wata rana na kira ta na ce, 'Ke kuma fillo, me kike a nan?' Sai ta yi dariya ta ce, 'Karatu nake son koya.' Na ce, 'To ki ce ma baban ke sanya ki mana ya kawo ki.' Ta zare ido ta buga hannu a ƙirji ta ce, 'Wa ni? Ai sai ya yanka ni.' Na tambaye ta da suwaye take zuwa, ta ce, "Ni da yayyuna ne, in za mu je kiwo sai in ce musu zan zo na koyi karatu, su kuma ba sa hana ni, kuma duk abin da aka yi suna koya, ni ma ina koya musu." Shine na ce mata, "Kin iya ne?" Ta ce min eh. Na ce, "To faɗa min abin da kika koya." Hakika na yi mamaki lokacin da na ji yarinyar nan tana zayyana min duk abin da ake koya ma 'yan primary six. Gashi tana da ilimin addini sosai. To ni kuma daga ranar na saka ta a school ɗin, ita kuma ba ta fashin zuwa. Kullum za ta sallami iyayenta da zummar za ta tafi kiwo. Suna zuwa nan sai ta shigo ta yi karatunta, su kuma su tafi kiwo. Ƙarfe 1:30 aka tashe su, su kuma masu kiwon tun ƙarfe 1 suke juyowa, sai su tafi cikin forest ɗin can su ci gaba da kiwon su. Gashi yanzu har tana SS3, su ne masu gamawa bana. Kuma tunda ta shiga take ɗaukan number one a ajin su. Adamu ya ce, "To menene sunanta?" Suleiman ya yi dariya ya ce, "Ni dai ta ce min Bimbi, amma da yar fillo ake kiranta." Adam ya ce, "Gaskiya ka samu lada tunda ka raba ta da jahilci." Suleiman ya ce, "Ai daman can ita ba jahila ba ce, tunda tana da ilimin Arabic." Adam ya ce, "Gaskiya ne kan ka faɗa." To mu je cikin labarin Bimbi, bari mu koma mu ga ya Dr. Yarima Hassan Aliyu yake, saboda gaba ɗaya na ga Bintu ta gama gajiya saboda an hana ta nono. To kwalelenki ba za ki sha musu nono ba. In aka bar mutum a ƙauye kuma ba zai zo yana min korafi ba, ya ce ba na nan aka yi kaza, saboda haka ku tafi. So yau ta kama ranar Lahadi, ana hutu, shi yasa tun da aka yi sallar asuba Hassan ya koma bacci, bai tashi ba sai ƙarfe 9. Yana tashi ya ga Husaini baya nan, ya shiga toilet ya yi wanka, yana fitowa ya shirya cikin wani wando tirikwata da wata 'yan riga mara hannu mai haɗe da hula. Ya mai da hular bayan shi, ya kwanta kan kafaɗinsa, ya ɗan fesa turare, ya zura takalmansa, ya ɗauki kiɗin da laptop ɗinsa, sai phone ɗinsa, ya nufi gidansu. Yana shiga ya gaida Umma, ta ce, "Ka yi breakfast kuwa?" Ya ce, "Sai an jima." Ya ce, "Ya baba?" Ta ce, "Ai yana tare da baki." Ya ce, "To bari na gaida Amme." Ta ce to. Sau uku yana sallama ba amsa ba. Falo shiru ba kowa, sai ya shiga kawai ya kwanta kan kujera, ya ɗora laptop ɗin shi kan cikinsa yana ta danne danne. Amma ta fito da ta same shi yana kwance, ta ce, "Kai kuma yaushe ka zo?" Ya ce, "Ɗazu." Ta ce, "O." Ya gaishe ta daga nan ba wanda ya ƙara magana. A hankali Amma ta kira Zubaida ta ce, "Je ki haɗo mai ti." Ta ce to. Ta juya ta tafi. Husaini ya shigo tare da sallama, suka gaisa da Ami. Hassan ya ce, "Broda na, ina ka je da sassafen nan?" Ya ce, "Wallahi babana ne ya aike ni in kira mai waziri, akwai taron gaggawa da za su yi, kuma fa har da su ya Bashir, kai duka mu ma." Hassan ya ce, "To Allah dai ya sa lafiya." Amma ta ce, "Amin." Zubaida na kawo ti ɗin, Hussein ya karɓi kwaf ɗin ya fara sha. Ta ce, "Yaya Ammi, yaya Ammi ne fa ta ce in kawo maka." Ya ce to. In kawo ma yaya. Ya ce to, haɗo mata wani, haɗo masa wani. Har ta tafi ya kira ta, ya ce, "Wai ni kan Zubaida ban hana ki sa ƙananan kayan nan ba ne?" Ta ce, "Ka hana ni." Ya ce, "Oke, rashin tarbiyya ce kenan ta sa kike sawa."
Ta ce, "A ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Hassan ya ce, "Dan Allah malam, ka bar yarinya ta sake, kai sai shegen iya yi." Ammi ta ce, "Ai dama za ka ce haka, tun da kai ma baka da wata shiga sai ta ƙananan kaya. Abu kamar tsari, abu ko tsari babu, ka fa san sandal sandal a waje." Ya ce, "Amman, ai shan iska ce." Ta ce, "Shan iska ko iskanci?" Ta sake kawo ti ɗin, Hassan ya karɓa ya fara sha. Zubaida ta tura baki ta ce, "Wallahi ni kam na gaji, ammu." Hussein ya ce, "Da kike yi me oya da kike haɗo?"